من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. A yau muna 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1447, wanda ya dace da 25 ga watan biyu, miladiya shekara ta 2026. Ayar da malai karanta ita muka kwana a darasin jiya, aya ta 4 a wannan sura mai albarka, suratu Ibrahim alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ayar da malai karanta yana bayani cewa daga cikin ni'ima da ya ga mutane shine ya aiko manzo da harshen da zai musu bayani su fahimta, kuma haka Allah yake yi subhanahu wa ta'ala. Duk manzon da ya aiko zai aiko shi ne da harshen da zai yi bayani mutane su fahimta. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Ba mu aiko wani manzo ba wato a can baya face sai da harshen mutanensa, sai da yaren da suke fahimta. Ma'ana Allah ya aiko shi da yaren da in yi musu bayani za su gane, illa bi lisani qaumi. Kuma ya aiko zai yi musu bayani na saƙon da aka aiko shi da shi, liyubayyana lahum, dan yi musu bayani. Kamar yadda Ibn Ashur, Allah ya masa rahama, ya faɗa cikin tafsirinsa, Larabawa wasu sun shiga addinin Nasara, wasu sun shiga addinin Yahudu, kuma littattafan Yahudu da Nasara ba da harshen Larabci ba ne. Lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci, sai suka yi inkari, ma'ana sai suka nuna cewa ta yaya ai littattafan baya ba da wannan yaren ake aiko. Su tsammanin su cewa yaren da akwai wani yare da shi kadai Allah yake wahayi da shi, yaren Ibraniyanci, wanda shi ne yaren Yahudawa. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai babu wani manzo a baya da muka aiko face sai da harshen mutanensa, illa bi lisani qaumi li yubayyana lahum, dan yayi musu bayani, ma'ana ya musu bayanin abin da Allah ta'ala ya aiko shi da shi na sako. Ibn Ashur ya ce wa taqdiru ma arsalnaka illa litubayyana lahum bi lisani. Yace abin da aya take nufi, ba mu aiko ka ba face sai kai mutanen ka bayani da harshen su da suke gane. Wa ma arsalna min rasulin illa liyubayyana liqaumihi bi lisani. Ai dama haka muke yi, ba mu aiko wani manzo a baya ba face sai da harshen mutanensa dan yi musu bayani. Yana daga cikin ni'ima da Allah ya yi ga Qurayshawa ko Larabawa, ya aiko manzo da yaren da suke fahimta kai tsaye, ba sai an musu tafinta. Wataƙila mutum ya ce to ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi ne kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ga dukkan mutane, daga Larabawan har kuma zuwa ragowar Ajamawa wanda ba Larabawa ba. Su kuma ai kaga ba yaran su ba ne. Ibn Ashur ya ce wa ikhtara an yakuna al-kitabu al-munazzal ilayhim bi lughati al-arab. Allah ya zabi yaran da zai saukar da littafin sa da ƙarshe da yaren Larabci, harshen Larabci. Sai ce li annaha aslahu lughati a jam'a ma'ani, domin Larabci shi ya fi dukkan wani yare tattaro ma'anoni, wa ijaz ibara, da kuma takaita zance, wa suhulata jaryin ala al-alsun. Kuma Larabci ya fi sauƙi akan harshe, ma'ana yana da sauƙin da ba takallufi a Larabci, za a iya koyansa cikin sauƙi. Wa sur'ata hifzin, da saurin kiyayewa, wa jamal waq'in fil asma'. Larabci kuma in ana karanta shi zaka ji aman yaren yana da shiga zuciya, yana da shiga zuciya. Wa ju'ilat al-umma al-arabiyya hiya al-mutalaqqiya al-kitaba badi zibada. Allah ya sanya Larabawa su ne farkon wanda za su karɓi saƙon da yaren. Wa uhida ilaiha nashruhu bayna al-umam, kuma Allah ya danka musu amana cewa.
Su isar da wannan saƙon tsakanin al'ummomi. Wannan hikimar da Allah ta'ala ya zaɓi larabci kenan a cikin dukkan yare ya aiko wannan sako na ƙarshe da shi, ta yadda larabci yana da sauƙin koya, yana da sauƙin fahimta, kuma a wato ɗabi'ar yaren yana da daɗi ga duk wanda ya saurare shi. Yasa ana karanta Alƙur'ani za ga ta wanda ba sa gane yaren sai su riƙa jin wato Ƙur'anin a zuciyarsu. Kamar yadda yanzu muke gani a social media, za ga wasu a ƙasashen Turawa suna yawo da irin wannan abin da ake sawa a kai na sauraro, sai su sawa wanda yake kawai yana zaune haka, ko mace ko namiji, su ji sai su yi ta mamaki wannan wani irin abu ne, saboda uslubin Qur'ani da yanayin sautin, ko mutum bai taɓa jin yaren larabci ba sai ya ji ya shiga ransa. Larabci yana da wannan tasiri, shi yasa sai Allah ya zaɓe shi ya mai da shi yaren da zai aiko wannan littafi mai girma da shi. Sai kuma ya ce li yubayyana lahum. Ibn Ashur yake cewa ya ce li yubayyana lahum, yake yi musu bayani, ya ce imamu ila hadal ma'ana, ya yi nuni zuwa ga ma'anar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya danka masa amanar yin bayanin saƙon. Wato bayan tilawar kuma akwai buƙata na me? Na bayani. Domin in tilawa ce kawai ana iya jin abin nan, amma ba dole a gane ma'anar da ke cikin tilawa ko da ko balarabe, ana buƙatar ƙarin bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya danka masa wannan amana ta bayani. Tunda ko a lokacin da ake yin wahayi larabawa ne, amma suka yi tambaya game da wata ma'anar cewa me ake nufi da wannan, saboda ba larabci ne irin wanda ake magana da shi ne da kullum ba, sako ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya danka masa wannan amana na bayani, amana na bayani, cewa dan ya yi musu bayani, li tubayyana lahum. Kuma ba iya wannan ayar ba, gurabe da yawa Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa ya danka manzon Allah amana sallallahu alaihi wasallam na bayanin saƙon da Allah ya aiko shi, bayani iri biyu, na bayani a magana da bayani a aiki. Domin akwai wanda aikinsa yake bayyana abin. Kamar misali an ce sallah, a larabci sallah ma'anarta ta larabci addu'a ne. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kaga salli alaihim addu'a kace ai, inna salataka sakanun lahum. Kaga to sai Allah ya ce aqimu salata, a sai da addu'a kenan. A'a, ba addu'a ba, a tsaye da sallah wace irin wanda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, ya kalli al-qibla ya ce Allahu akbar, ya daga hannayensa dab da kunnuwansa ko kafadunsa, ya karanta Fatiha da sura, sannan ya ce Allahu akbar, ya yi har zuwa rakawoyin da ya yi. A sallar asuba ya yi biyu, a sallar azhar da asar da isha ya yi huɗu, a magariba ya yi. Kaga wannan ake nufi da sallah. Idan ana buƙatar bayani a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayani na magana da bayani na aiki. Domin akwai wata magana ce wanda ake buƙatar ƙarin haske, sai yi bayanin ma'ana. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kaga ana magana jahannama cewa ba wani face sai ya shige ta. Wa in minkum illa wariduha. Kaga me al-wurud? Shin a shiga a ratsa ta ake nufi ko kuma a'a a tsallake sirati tunda yana kan wutar jahannama? Kaga wannan yana buƙatar bayani, domin haɗin nan zamirin me ake nufi? Wa in minkum illa wariduha, wariduha shiga ne, wurud yana nufin shiga ne, ina za shiga? In wuta ne kenan kowa sai ya shiga. Kaga sai suka yi bayan tambaye ma'anar, sai ce a'a, sirati za a tsallake. Kaga bayani na fahimtar ma'anar. In kuma aka ce aqimu salata, kaga bayani na aiki da ya sallah sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaga ya nuna bayanin sallar da Allah yake nufi a wannan. Haka kuma da ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, da kuma ya ce wa aqimu salata wa atu zakka. Me zakka? Sai yayi bayani cewa zakka dangin dukiya uku ake fitar zakka a ciki, shine kayan gona, wa atu haqqahu yawm hasadihi, da kuma dabbobi na ni'ima, da kuma tsaba. Duk wannan in ka nemi bayanin su ya suke, wace irin dukiya, ya za a fita, adadi nawa, kamar wani iri kaza, duk babu wannan bayani, sai manzon Allah ne yayi bayani, domin Qur'ani ya zo mujmal a dunkule. To kuma aiki da bayanin manzon Allah shi ke fassara wa sallallahu alaihi wasallam. To amma abin takeici sai wasu ke cewa ba su yarda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda yanzu ake ta ya madina da cewa su ɗan Qur'ani ne zalla. Kuma dama an daɗe zamani da yawa akwai.
Waɗanda suka manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallama za a samu da za su yi inkari, ma'ana su masa karɓar sako daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai gashi ya tabbata da an same su tun zamanin baya har zuwa yanzu, kuma gashi sun fitina al'umma cewa su ba su yarda da hadisi ba, bal ma suna aibanta hadisi da malaman hadisi. Amma kuma an waye gari ba za su iya wato gane Qur'ani ba sai idan sun yi sai idan sun ce za su yi bayani domin su kansu gane ko a gane. To kaga sai suke nuna su bayanin su suke so su yi a gane saƙon, amma ba su yarda da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da sauran magabata. Wanda kana jin wannan, inda Allah ya ba mutum tawfiki da fahimtar al'amura da hankali, ma'auni mai kyau, hankali mai lafiya, zai gane waɗannan mutanen ba akan hanyar daidai suke. Kuma dama al'amarin su ya fito fili, saboda yadda suka dinga ko suke ta ma buge-buge da hauka da abubuwan da duk mai hankali in yaji zai musu dariya ba, ko da ko bai karatu da yawa ba, sai to ai abin da kuke gudun shi kuka fada a ciki. Shi ne in za su yi sallah sai su kalla alƙibla, sai ce Allahu akbar, su daga hannaye kuma su karanta Fatiha da sura. Ce to ai ku kawo mana a cikin Alƙur'ani ina aka yi wannan bayanin? Babu. Sannan an ce ku kawo mana bayanin zakka, wace dukiya za a ba zakka? Kowane ku gaya mana, tunda an ce amwal, ko khudh min amwalihim sadaqa, amwal kuma dukiya, mece ce dukiya? Duk abin da ake yutamawwal, ake ɗaukar sa da daraja, ko to wace irin kenan? Mota ba dukiya ba ce, ba da kuɗi ake sayan ta ba, gidaje ba dukiya ba ne, su ma duk za a ba da zakka. Kana da mota nawa ne za ka ba da guda nawa zakka ko babur? Tunda duk ai dukiya ce. Kaga wannan bayanin bayan da za su yi waɗannan bayanan. A ƙarshe sai muka fahimci cewa so suke a daina addinin duka, domin waɗanda ɗin suke cewa su da gasken haka suke, ba sa addini, ba sa yin sallar nan yadda ake yi, a yi guda biyar ɗin nan kuma a yi jere, ba sa yi, ba sa yi.
Yaji zai musu dariya ba, ko da ko bai karatu
Sannan ba sa yin zakar yadda musulmi suke yi, ba sa hajji yadda musulmi suke yi. Duk abin da musulmi suke yi za ka nasu daban ne, bal ma wani abu su suke kagowa, saboda dole suna buƙatar bayani, sai su kago min indi anfusihim su yi bayani ko su aikata. In ka ce ina yake a Qur'ani, ba za su yi ma bayani. A ƙarshe sai abin dariya, sai suke cewa shi wannan shashashan da yake ta abin nan ƙoƙarin cewa shi zai yi bayanin Qur'ani zalla, da aka yi masa abin nan sai ce ai Qur'ani ya ce ai za a yi amfani da hankali wajen gano abubuwa. To yanzu ma hankali shine fassara ke, da hankali za a yi fassara. To da hankalin ma, tunda kowa ai yana da hankalinsa, kuma hankali iri iri, kowa da irin ma'auninsa ko kenan kowa zai amfani da hankalinsa kenan, tunda yanzu da hankali za a auna Qur'ani. A ƙarshe dai aka fahimci cewa kawai hanya ce ta fata wanda makiya musulunci suke amfani da wannan hanyar domin a daina addini. Tabbas in dai za a yi wannan hanya tasu, ba za a yi addini ba, za a waye gari an daina, saboda ba za a fahimci saƙon ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cikin da harshe da kuma aikinsa. In suka ƙyale, za su waye gari duk abin da ake na musulunci ba sa yi. To kaga ashe so suke a yi amfani da su a daina addini gaba ɗaya. Alhamdulillah, al'umma tana fahimta, kuma an gane cewa batattu ne su kansu, sun san cewa hanyar su ba daidai ba ce, saboda mai kyau da warwara yau ce kaza gobe su warware. Sai ka faɗan maganganun da za ka ga a hankalce ma ba za ka karɓi wannan ba. Saboda haka Allah ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakki na yin bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da Alqur'ani dan ka mutane bayani. To kaga nan ayar tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa wahayi, ya ce li yubayyana lahum. Allah ya masa wahayi da harshen Larabci dan ya yi musu bayani. In yayi bayani kuma shari'a ta Allah ce wannan. Bayani daban, shari'a kuma daban. Shi mai bayanin ba shi ke shiryawa ba, domin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai bayani ne, in alayka illa al-balagh, innama anta mudhakkir, lasta alaihim bimusaytir. Kai bayani ne naka, mu kuma shari'a tana hannu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yudhillu Allahu man yasha, sai Allah ya shirya da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, ko ya tabar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, ya kuma shiryar da wanda ya ga dama, wa huwa al-azizul Hakim. Shi kuma Allah shine al-azizu, mabuwayi, mai aikata abin da ya so. Ma'ana da shiryar da ainihin ba da ita da riƙe ta a hana ta ga wani, duk a hannun Allah yake. Kuma haka ya zaba, domin shi mabuwayi.
Sai ba da shari'a ga wanda ya zaba, kuma ya riƙe ta ga wanda ya nufi cewa shi ba zai ba shari'a. Duk bayanin da za ka yi sai ga ba zai fahimta. Wanda kuma Allah ta'ala ya yi masa dace da shari'a, ana yi masa bayanin gaskiya, sai ga ya ganta, ya fahimce ta, kuma ya karɓe ta, kuma ya karɓe ta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake bayani cewa kamar yadda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da haske, wanda shine farkon aya ta wannan sura, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, fidda mutane daga duhuwa na shirka da bata zuwa ga haske na shari'a da imani. To haka ya aiko annabawan baya. Sai Allah ya kawo misali da Annabi Musa alaihi salam. Malamai suna cewa Allah yana bayanin Annabi Musa ne dan shi ya kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen yawan mabiya, wajen yawan mabiya. Kuma kamar yadda aka gani, lokacin da Allah ya koma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Yahudawa, kuma suna dako, suna jiran cewa za a aiko manzo. Sai Allah yake buga misali da shi. Kuma Larabawa suna da labarin Annabi Musa, tunda dama suna da alaƙa da Yahudawa, sun san labarin. Sai Allah yake cewa wa laqad arsalna
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina, hakika lallai wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyin. Lamu ɗin nan, lamu wa laqad, laqad lamu din ta kasance rantsuwa da kuma tauhidi tare, cewa an aiko Annabi Musa alaihi salam. Allah ta'ala ya ce bi ayatina, da ayoyin, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, da cewa ka fitar da mutanenka daga duhuwa ta bata zuwa ga haske na shiriya, zuwa ga haske na shiriya. Masu inkari suna masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba manzo ba ne daga Allah, ko kuma Qur'ani ba wahayi ba ne daga Allah. Sai Allah yake musu raddi da abin da suka sani kuma suka yarda cewa ai dama Allah ya zaɓi annabawa a baya, ya zaɓi waɗanda yake aikowa da shiriya, kuma sun san Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sun san Allah ya aiko shi da kuma littafin da Allah ya aiko shi. Shi ne ma da yake cewa da aka ambace Musa cewa sun inkarin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, sai Allah ya ce to ga misali, ai mun aiko Annabi Musa da shiriya, irin dai abin da muka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, cewa ya fidda mutane daga duhu na bata zuwa ga haske na shiriya, haka muka aiko Annabi Musa alaihi salam irin wannan saƙon wanda aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Kuma aka yi ta'kidi da lamun kasami, rantsuwa. Yace wa ta'kidul akhbari an irsali Musa alaihi salam bi lam al-qasami wa harf at-tahqiqi li tanzil al-munkirina risalata Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzilata man yunkiru risalata. Aka rantse da lamun kasami, aka yi tawkidi da kat na tahqiqi. Me yasa? Saboda suna masa cewa ba aiko Annabi Musa ba, suna masawa ta nake sai mutum yana musu ne ake ƙarfafa magana domin a tabbatar masa yadda ko ba wallahi tabbas an yi kaza. Ai domin in kaga an yi rantsuwa, to ana so a gamsar da wanda akwai alama cewa kamar yana musawa. To tambayar shi ne, shin Yahudawa suna masa cewa Allah bai aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shari'a ba, ko bai ba shi littafi na Taura mai haske ba wanda yake haskaka wa mutane hanyar shari'a? Suna inkari? A suna inkari na Annabi Muhammad ne, sai aka mai da su suna inkarin na Annabi Muhammad daidai yake da sun yi inkarin na Annabi Musa, kamar sun yi inkarin na Annabi Musa. In sun yarda da cewa Allah ya aiko Annabi Musa da wannan shari'a din da haske, to ai irin ta dai Allah ya ba Annabi Muhammad. Dama haka Allah yake zaba daga cikin bayansa ya aiko su da wannan shari'a da haske. Saboda haka an mai da su ne kamar masu inkari. Alhali Yahudawa ai su ne dai mutanen da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam da littafin Taura. Kenan ba sa musawa, ai ba za su yi musu tunda su aka aiko wasu sani. Larabawa ko suna da labari na aiko Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To me yasa aka yi takidi? Saboda in suka musa na Annabi Muhammad, to kamar suna musa na Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Shi Yasa Allah sai ya kawo lamun kasam da kuma kat wanda yake ƙara tabbatar da magana cewa Allah ya ko Annabi Musa da wato shi ma sako na cewa an akhrij qaumaka min adh-dhulumat. Saƙon da Allah ya ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi shine cewa ka fitar da mutanenka daga adh-dhulumat, duhuwa na bata da shirka, ila an-nur, zuwa ga haske na tauhidi da kuma yi wa Allah da'a. Wa zakkirhum, sannan ka tunatar da su, bi ayyamin lahi, da wato bi ni'amin lahi, da ni'imomin Allah. Haka malamai suke fassarawa ayyamillah. Menene ayyamullah? Wato Larabawa sukan jingina wani al'amari da ya faru ga wasu, kamar a fagen yaƙi haka, cewa in wasu yi nasara sai a jingina wannan kwanaki na nasarar zuwa gare su. Haka Larabawa suke yi, kamar su ce ayyamu Tamim. In an yaƙi tsakanin ƙabilar Tamim da wata ƙabila, sai Tamim suka yi nasara, to sai a riƙa jingina wannan ranar ta nasarar su zuwa gare su. To nan ayyamullah a nan ana nufin abin da ya gabata na baya wanda Allah ta'ala ya yi ni'ima ga bayinsa, yadda ya tseratar da su daga maƙiyansu kuma ya halakar da maƙiyan nasu. Shine malam ya ce ai bi na'amillahi ta'ala alaihim wa ala man qablahum, wato ni'imar da Allah ya gare su da waɗanda suka gabace su, mimman amana bir rusuli min al'ummi sabiqa, daga waɗanda suka yi imani da manzanni cikin al'ummomi na baya. Allah ya ba mu labarin annabawa da mutanensu, kuma kowanne Allah yana tseratar da manzannin ya halakar da waɗannan kafiran. Kaga sun zamo ayyamullah, kwanakin da Allah yake halakar da kafirai ya ba da nasara ga bayinsa mummunai da manzanninsa. To shine wa zakkirhum bi ayyamillah, kuma ka tunatar da su da wato ni'imar da Allah ya yi gare su na tsamar da su daga Fir'auna mai wanda yake cutar da su, kuma ya ba su nasara ta yadda ma'ana ya ba su mayewa a bayan ƙasa. Da suna bayi ko suna cikin ƙangi, Allah ya fitar da su, ya yi musu ni'ima. A tunatar da su wannan, a tunatar da su wannan don su yi me? Su yi wa Allah godiya, don su yi wa Allah godiya a bisa wannan ni'ima da ya yi musu da ni'imomi da ya yi musu masu yawa. Inna fi dhalika, Allah ta'ala ya ce lalle a cikin wannan la'ayatin akwai ayoyi. Ayoyi shine akwai abin ɗaukan wa'azi, akwai wato abin da Allah ya ba da labari na yadda ya halakar da kafirai waɗanda suka tsangwami manzanni da mummunai, kuma ya tseratar da mummunan. A cikin wannan akwai abin da yake na wa'azi da aya mai girma, wato dala'il addalla ala wahdaniyatillah, alamomi da shaida da ke nuna wato cewa Allah makaɗaici ne kuma yana da ƙudura, mai iko ne akan dukkan komai. Inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin, lalle akwai aya cikin wannan ga dukkan sabbar, mai yawan haƙuri, shakur, mai yawan godiya ga Allah. Ma'ana kathiru sabri alal mihani, wanda yake da haƙuri, mai yawan haƙuri akan jarrabawa da Allah yake masa, kuma mai godiya da yawa akan ni'imomin Allah. Cikin wannan abin da Allah yake ba da labari, lalle akwai wato aya ga mutane waɗanda Allah yake jarraba su, su ne waɗanda suke imani da manzanni kuma ake gallaza musu, sai Allah ya ba su tsira, ya tseratar da su, ya halakar da maƙiyansu. Kaga sun yi haƙuri, suka riƙe hanyar Allah, ba su bari ba, duk da yadda ake tsangwamar su, ake gallaza musu, har Allah ya hukunci ya tseratar da su, waɗancan kuma ya halakar da su. Kaga yawan haƙuri da kuma juriya shi ke sa mutum ya tsaya akan gaskiya ko da ko yana shan wahala. Amma Allah ya alƙawari cewa a ƙarshe wal aqibatu lil muttaqin, mutanen kirki su Allah yake bawa kyakkyawan ƙarshe. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke ƙara ba da labarin abin da Annabi Musa yake gaya wa mutanen sana'a.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah ta'ala yake cewa wa idh qala Musa liqaumi, Allah yana bayani game da ni'imar da yayi Ga Banu Isra'ila, Annabi Musa alaihi salam yake tuna musu wannan ni'ima, shine wa zakirhum bi ayyamillah. Wanne ne ayyamullah? Shine wannan da Allah yake bada labari, yanda mutanen Annabi Musa, Banu Isra'ila, suka kasance cikin kangi da wahala da kuntatawa da bautarwa daga Fir'auna, bal ma har yake kashe musu ‘'ya'ya ‘'yan ƙanana, yake raya mata don zamo bayi masu masa hidima da bauta. To gashi Allah ya halakar da shi, sai Allah yake tuna Banu Isra'ila cewa sai wa Allah godiya bisa abin da ya ni'imta su da shi na tseratar da su daga maƙiyinsu Fir'auna, kuma ya ba su wato ni'ima da shari'a da kuma maiwa a bayan ƙasa. Wa idh qala Musa liqaumihi, Allah ta'ala ya ce ka tuna ya kai annabi, wadhkur ya Muhammad liqaumika, ka tuna wa mutananka yayin da Annabi Musa yake gaya wa mutanansa cewa uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah gare ku. Sai ya ambaci wani shashe na ni'imomin, id anjakum min ali fir'auna, yadda Allah ta'ala ya tseratar da ku daga mutanen fir'auna, fir'auna da mutanansa, lokacin da yasumunakum su al'azabi, suke ɗanɗana muku azaba wato ta wulakanci, wa yudhabbihuna abna'akum, suke yanka 'ya'yanku ƙanana, wa yastahyuna nisa'akum, suke ƙyale matanku su basu a raye saboda su mai da su bayi da kuyangi masu musu hidima da bauta, suke ƙasƙantar da ku. Wa fi dhalikum, a cikin wannan abin da ya faru, wato jaraba da Allah ya muku, bala'un min rabbikum azim, lalle akwai bala'i, jarabawa kenan daga ubangijinku mai girma. Ma'ana cikin wannan halin da kuka samu kanku a ciki, an jarrabe ku jarabawa mai girma ta cewa an sa ku a kun shiga cikin kangi na tsawon lokaci, aka jarrabe ku. Sannan kuma sai Allah ya ƙara jarraba ku ta yadda wato ya ba ku tsira daga wannan uƙubar da Fir'auna yake ɗanɗana muku, ya tseratar da ku. To shi ma jarabawa ce. Jarabawa farko shine jarabawa ta wannan musifar, halin da suka samu kansa a ciki. Sun daɗe suna cikin uquba, Allah ya aiko Annabi Musa ya tsamar da su daga wannan halin da suke ciki. Kaga jaraba ta farko kenan. Jaraba ta biyu shine da Allah ya tsamar da su daga wannan, ya halakar da Fir'auna, sai aka ce to su tsaya su yi wa Allah da'a, su bauta Allah shi kadai, kuma su yi wa Allah da'a, su yi godiya a bisa ni'imomin Allah. Wannan jarabawa ta biyu kenan. A fi dhalikum al'azab wa fi najati minhu imtihanun azim. Cikin uqubar da kuka kasance kafin Annabi Musa ya zo, Allah ya tseratar da ku a dalilin wato zuwansa, da kuma yadda kuka tsere daga baya, Allah ya baku wato ƙasa da kuke rayuwa a ciki da ‘yanci, wannan ma jarabawa ce. Inna fi dhalikum la ayat wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Lalle akwai bala'i, jaraba mai girma daga ubangiji ku a cikin wannan. Sai Allah ta'ala yake bayyana cewa ya sanar da su wannan jarabawar. Abin da yake wajibi shine su yi wa Allah godiya, kuma Allah ya alƙawari in sun yi godiya zai saka musu da ninkin wannan ni'ima din. Amma idan suka yi butulci, to kuma Allah zai ɗanɗana musu azaba. Wa iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ta'ala ce wa iz ta'azzana rabbukum, ka tuna wa mutanenka ya kai wannan annabi mai girma yayin da Allah ya shelanta. Iz ta'azzana rabbukum, ta'azzana ma'ana siga ce ta mubalaga, ya matuƙar sanar da bayinsa, ma'ana ya shelanta wa bayinsa ta harshen Annabi Musa alaihi salam, shi da yake gaya wa mutanensa cewa ku tuna ni'imomin Allah gare ku, ku yi masa godiya. In kun yi godiya, Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun yi godiya lalle zan muku ƙari. Wannan lamun ɗin malamai suka ce na ƙari abin nan lamul kasami ce ta rantsuwa. Wallahi lalle in kun yi godiya, alƙawari na shine zan muku ƙari a cikin ni'ima, zan muku ƙari a cikin ni'imata. La azidannakum ma'ana zan ƙara muku a cikin ni'imata. Wato godiya ita ce abin da ke ƙara inganta ni'ima, kamar yadda ake cewa shukrul mahmudi ko almawjudi saidul mafkudi. Godiya ga abin da ke hannunka na ni'ima zai janyo maka ragowar ƙarin ni'ima ne wanda ba ta hannunka. Wannan alkawarin Allah ne, har da rantsuwa a ciki cewa lalle in kun yi min godiya. Amma mecece godiyar Allah ɗin? Shine yi wa Allah biyayya cikin abin da ya umarni.
Ma'ana bauta wa Allah shi kadai da yayi masa da'a. La in shakartum bit ta'ati, in kun yi wa Allah biyayya, kun kadaita shi a cikin bauta. Kaga ai baka gode abin nan ni'imar ba, ko ba haka ba? To saboda haka akwai waɗanda suke musa ni'imar, shine kufran an-ni'am, wato ba su ma yadda daga Allah ni'imar take ba, irin abin da Karuna ya faɗa. Akwai kuma wadda a'a, sun yarda cewa ni'imar daga Allah take, amma kuma ba sa amfani da ita cikin abin da Allah yake so. Domin ka'ida shine Allah in ya baka ni'ima yana so ne kai amfani da ita cikin abin da ya yarda da shi. Saɓanin tunaninka kai da kake cewa ai nawa ne, sai in yadda nake so. A ba haka abin yake ba. A ba naka ba ne asalin tukun, na Allah ne, na Allah ne. Wa atuhu min malillahi allazi atakum, ku bayar daga dukiyar da Allah ya baku, dukiyar tashi ce. Mimma ja'alakum mustakhlifina fihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifin, ma'ana kai ajiya aka baka, an ce riƙe ne, duk da cewa an baka dama ka iya tabawa, amma kai abin da wanda ya baka yake so. An gane ko? To wannan ya kamata a ce in kai musulmi ne ka san wannan. Ina ga kamar musulmi ba buƙatar sai an gaya masa wannan, saboda ai duk ni'imar da Allah ya ma nashi ne, shi yake so ka yi amfani da ni'imar cikin abin da yake so. In kai haka kai masa godiya ke. Amma sai ga kuma wani yana cewa a'a, ba ruwanku da abin da yake hannuna, ai ba kuka bani ba, abin da na ga dama zan yi da shi. A'a, ba haka ba ne. Allah ya gafarta malam, ai ba naka ba ne, Allah ne ya baka ajiya. Ba abin da ga dama zaka yi da dukiyar da ke hannunka ba, a'a, zaka yi ne abin da Allah yake so ya ce ka yi da ita. Yanzu za ka samu ka ce kana da kuɗi, ka je duk a canja ma dala, sai ka zo ka hura wuta a nan, kana jefa ta ɗaya bayan ɗaya, ya ka ce a'a, to ai nawa ne, ai ni in na ga dama. A'a, ba haka. Wannan kai ka saba wa Allah, kuma wallahi Allah sai ma uquba da azaba akan haka. Gashi ƙarar Allah ya faɗa cewa dukiyar tasa ce, kai amfani da ita yadda yake so, yadda ya gaya ma, ba taka bace, ajiya aka baka. Mustakhlafina fihi ya ce, kai mustakhlaf ne, an baka ajiya, kuma zai karɓi abin sama. Inna nahnu narithu al-arda wa man 'alaiha wa ilaina. To za a waye gari ba ka ce naka ba ne, to ka ce in ka mutu duk aje kuɗin wannan kuɗin naka a siyo zinare da shi, a yi maka rigar zinare, ita ce alkafarinka, sai a sa a kabari. Ta yi mami, ta yi mami. Ko kuma duk a canja dala da pound sterling, tunda ita fi daraja, duk a sa ma a kabari, a yi ma fulo da shi, dama da hagu duk a kai ma baka ce a yi ba, kuma wanda ka ce ma ba zai yi ba, dan ya san kawai shirme ne, ba ta lokaci. Ina kake a lokacin ka mutu? Ashe ba taka bace. Ya kulu ibnu adama mali mali, haka annabi ya ce sa sallama. Dan adam wai abin da yake sai ka ce ai dukiyata dukiyata ce. A'a, ba taka bace. Dukiyarka abu uku ne. Hakikanin naka din shine wanda ka ci, ka sai abu ka sa a bakinka ka ci, to wannan tunda ka sa a bakinka ai ya zama naka kan, ba wanda zai iya kwakulo shi. Ko ka sai riga ka sanya tufafi, tunda kai ka saka a jikinka, wannan naka ne. Ko kuma kai sadaka, ladan yana nan naka ne. Amma banda wannan fa, ragowar nawaye? A magada, magada. Duk tara da zaka yi da duk abin da zaka yi ba naka ba ne. Zaka mutu kuma ba yadda zaka yi. Kai dai ba za ka daina neman ba, dan zuciya ba za ta haƙura ba. So kake ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, ba za ka daina ba. Sannan in ka tara kuma ba yadda za ka yi da shi, sai dai ka zuba mai ido. Ya yi lissafi ne kawai, lamba ce, kana da kaza, kana da kaza, ana rubutawa. Amma duk suna ne, ba naka ba ne, na Allah ne. Za ka mutu, shi wanda igadan ma i mutu, shi ma wanda igada i mutu, a waye gari duka inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Wa zai gaje abinsa? Ah, to in zai gaje abinsa, shi fa ya ce fa kai ga yadda nake so kai, kuma shi kai ka san ba naka ba ne. Amma ta yaya mutane suke irin wannan jahilci da wauta? Wai an yi wa mutum magana cewa abin da kai ba daidai ba ne, ce ai ba wanda ya san yadda na samu. A'a, Allah ne ya baka, duk mun sani wallahi. Wallahi mun sani Allah ne ya baka, ba wata dabara da kai, Allah ne ya baka, ba wata dabara wallahi, Allah ne ya baka. Kai ma in za a tsare ka a ce faɗi yadda kowane kwabo ya shigo, ba za ka iya lissafa, kai dai kawai kaga Allah ya tara ma, ko ba haka ba? Amma ka ɗiba ka je ka yi ɓarna da shi, ka yi almubazzaranci, kuma wai ka ce wai naka ne, wallahi ba naka ba ne, ka yi laifi wanda ka tuba wallahi, ka yi almubazzaranci. Kuma almubazzaranci ma Allah wa ya siffanta su da shi? Innal mubazzirina kanu, wallahi sunanka dan uwan shedan, kanin shedan sunanka, ko yaron gidan shedan, saboda ka yi almubazzarancin da Allah baya so. Wala tusrifu innahu La yuhibbul musrifin, ya ce kada ku yi israfi. Allah baya son almubazzaranci, baya so, haka ya ce. Kuma kai abin da Allah baya so kuma ka ce kaga wannan takamar dukiya kenan. Dama masu dukiya mafi yawa sai kaga ta sa su gururi cewa su fa ai ba isa ba, ai kaza. A'a, wallahi Allah ya isa, in wani bai isa ba sai ya ƙwace abinsa in ya ga dama, ko kuma ya tara ma dukiyar cikin duniya kuma ya karɓe lafiyarsa, duk ka ɗiba ka bayar a ce ba magani. Kana gani ga dukiyar amma baka isa ba, an ce ba cin nama, kuma ɗan adam dama kana ganin nama sai da kai haƙuri, wallahi ba yadda ka iya. Kaga ina daɗin ya ɗauke abin nan ɗin, kuma ga sai tara ma dukiyar ya ɗauke kuma abin da zaka ji daɗin dukiyar, sai ka zauna sai ido, me amfanin ta? To saboda haka abin da yake abin nan ɗan adam zai yi shine ya bi Allah cikin abin da Allah ya masa na ni'ima. A riƙa duk Allah ya musu wa'azi, yan uwana, a riƙa gaya mutane. Wasu ban sani ba ko karatun ne bai kai gare su ba, amma sai nake kamar wannan karatun ai duk musulmi ya sani, ko bakon karatu ne? Eh, abu da yake kamar kowa ya sani cewa duk abin da ke duniya nan mallaka Allah ne, yana arawa bayi ne, ko ba haka ba? Mai mulki in yana kasai ta ce a'a, kulillahu malikal mulki, na Allah ne. In ya ga dama yanzu in ya karɓe sai ka zama kana yawo a titi ma ba wanda ya san kana tafiya. Da jiya ko kai kake ana ta babbankewa, kai kuma nan gaba kai za a banke din. Ai mun gani jiya shi ake tarewa ana banke mutane, yanzu kuma gashi ya zo ana ture shi kuma saboda ba shi ba ne. Ashe nawaye mulkin? Ba naka ba ne. In ma kai kasaitar ka nuna abin nan, gobe ne za ka ga ba labari. Yan kuma dukiya ce, duk abin da kake yi gobe za ka ga Allah ya karɓa abinsa, ko kuma ya riƙe ga abin nan a hannunka, amma dusa ce ba amfanin, domin ba za ka mori abin ba. Ya kamata a riƙa gaya wa mutane wallahi, su riƙa shiga tetayinsu, suna wasa da al'amarin Allah ne. Mutum ka ɗau dukiya ba kaɗan ba ka ƙona ka wulaƙanta, kuma amma magana ka ce ai ta ce taka awa. Ya kamata ka ji tsoron Allah wallahi. Saboda haka Allah ya yi alkawari cewa in ka alkinta abin da ya baka ajiya to zai inganta maka shi. Wala in kafartum, in kuma ka butulce, kai almubazzaranci, kai wato abin da bai kamata ba, sai ce inna azabi la shadid. Allahu akbar. Malamai suke cewa ka duba wato hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala da lutufi na Allah, wato tausayinsa da kuma tausasawa cikin al'amarinsa. Kaga da yayi bayanin bayarwa, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, in kun yi godiya zan ƙara muku. Duk ana magana da wa? Da ku, da kai ake magana da aka baka ni'imar kai tsaye. La in shakartum, in kun gode, kaga ana muku magana, zan ƙara muku. Amma da aka sunfa sai aka kauda magana, wala in kafartum, to ba a ce ba zan karɓe abina zan a sai aka ce inna azabi, azabata tana da tsanani. Ba ce ba zan muku azaba, a'a, sai aka ce azabata tana da tsanani in kuka butulci. Ma'ana hanyar da za a kama wanda ya aikata wannan hanyoyi ne ba adadi. In kuka butulce to azabata tana da tsanani, wato zan yi muku azaba ta inda ba kwa zato, ta inda ba kwa zato. Kamar yaya? Shine a baka dukiyar cikin duniya sannan a karɓe lafiyar, ba azaba ba ce? Sai dai ka yi kwalla kana gani ba yadda ka iya, duk abin da ake na jin daɗi kai an hana ka, sai dai an tara ma kuma. To ina ribar? Kaga wannan bai zama azaba ba? Azaba ce. Inna azabi la shadid. Ina ga ai mutum sai dai ya haɗe zuciya, ga dukiyar amma ba yadda zai yi, saboda in ya ci kuma guba yake ci dukiyar, sai dai ya sa mata ido. To kaga wannan azaba ce ba karama ba, ko ba haka ba? In ya maka ni'ima to kai masa godiya dan ka kiyaye ni'imar. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda la yuhramu arrizqa, bawa akan hana masa arziki, akan riƙe arziki a hana shi, li dhanbi dhanbi yusibu, saboda laifin da ya aikata. Laifinka yana iya hana ka arziki, yana iya tsare arziki ba zai zo wajenka ba. In ma kana da shi yana iya tafiyar da arziki ya lalata shi saboda me? Sabon Allah. To ai ga wani yana sabon arziki yana na shi kuma istidraji ne ai, wa umli lahum inna kaidi. To ai ba zai ci gaba da zama har duniya tashi ba ne, zai mutu. In ya mutu kuma za a tambaye shi ko lan tazula qadama abdin yawm alqiyamati hatta yus'ala ko an malihi. Za a tambaye ka wallahi, kana sai ka tsaya gaban Allah sai ka ba da amsa. Wannan dukiyar min aina tasabahu, duk kwandala ta ina ta shigo, wa fima anfaqahu, sannan ta ina ta fita, wallahi sai an ma tambaya. To kuma ranar tana zuwa. In ma a duniya kana ga ai kai abin da kake so, In dai ba za ka iya hana kanka mutuwa ba, to kuma shirme kake, kana cikin azabar Allah. Inna azabi la shadid. Zaka je ka tsaya a gaban Allah ka ba da bayani. Saboda haka kana son arziki ya dawwama, kana son Allah ya tsare maka arzikinka, kai wa Allah biyayya. Kana son ma arzikin, da'a ga Allah yake baka ni'ima daga cikin ni'imomi. Amma sabon Allah yana tafiyar da me? Da ni'ima da Allah yake wa bayi. Annabi Musa alaihi salam ya ci gaba da wa'azi ga mutanensa. Wa qala Musa.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Annabi Musa alaihi salam, Allah yake ba mu labari, yana gaya wa mutanensa, wa qala Musa. Kaga Allah ai yayi kiran bayi cewa su yi godiya, kuma sun yi godiya zai musu ƙari. Yace in kuma suka butulce, suka yi kafirci, zai ɗanɗana musu azaba. Annabi Musa alaihi salam yake ƙara nanata wannan saƙon. Wa qala Musa, Annabi Musa alaihi salam yake gaya wa mutanensa cewa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an. Ku sani fa in baki ɗayanku za ku butulce wa Allah, ku kafirce masa, da ma duk wanda suke cikin wannan ƙasa a bayan duniya, jami'an baki ɗayanku, fa inna Allah, to ku sani fa haƙiƙa Allah la ghaniyun hamida, shi mawadaci ne kuma abin yabo ne, ai mahmudun fi zatihi, abin yabo a cikin zatinsa da sifofinsa da ayyukansa. Saboda haka abin da kuka yi na butulci ɗin nan ko kafirci ba zai rage Allah komai ba. Bin ku kuma da za ku yi ga Allah, ribar taku ce, amfanin kanku zai dawo, ko za ku amfana. Kaga wannan wa'azi ne ba ƙarami ba ga mutane da Allah yake musu ni'ima suke butulcewa Allah. Cewa don kun yi butulci, ai ba ku abin nan cuci kowa ba, kanku ka cuta. Domin a ƙarshe dai hukubar kanku za ta dawo, ku ne za ku ɗauki laifin kuma ku ga sakamakon laifin. Kamar yadda Allah ya ce in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. Ya ku bayi, in duk kuka kafircewa Allah, to fa Allah mawadaci ne ga barin ku, bai buƙatar wani abu a wajen ku. Shi ba mawadaci ne, ba wanda yake da buƙata a wajen ku. Shi yasa Allah ya ce fa kafaru wa tawallaw, ya ce wastaghna Allah. Da suka yi kafirci suka juye baya, suka ƙi bin saƙon Allah da shiriyar da Allah ya aiko musu, suka juye baya, sai Allah ya ce wastaghna Allah. Allah ya wadatu ga barinsu, baya buƙatar su dama asalan. To me zai yi ba abin nan bayi? Duk abin da kai kanka ribar ka ce, amfanin naka ne, amfanin naka ne. Kaga wannan wa'azi ne da yake wa mutane cewa lalle ku yi wa Allah godiya bisa ni'imomin da ya muku, kada ku butulce wa Allah, domin kun butulce shi Allah ba abin da zai shafe shi, ku ne za ku auka cikin ainihin wahala da kuma azaba ta Allah ta'ala. Kamar da makaranta hadisi a wancan darasin, a cikin hadisi kursi da Allah ta'ala ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari, na farkon kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Da a ce Allah ta'ala ya ce farkon ku da izuwa ƙarshen ku, ya ku mutane, da aljanun ku da mutanen ku baki ɗaya, tun daga na farko har na ƙarshe, ku zamo akan mafi wato atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ya zanto zuciyarku ta fita wato ta takawarta da tsoron Allah ita ce ta kwatankwacin wanda ya fi kowa takawa. A ce duk zuciyarku irin ta ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama wajen tsoron Allah da takawa. Sai ce ma za da zalika fi mulki shay'an, ba zai kare da komai ba. In duk mutane za su yi imani, duk su yi da'a, duk su yi wannan, ba zai kare Allah komai ba. Domin dama ai aikin alherin bayin ne suke butulcewa Allah, suka yi sabanin haka, kansu dai abin zai koma, su za su ɗanɗana sakamakon wannan. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayani. Na'am.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا
Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani ko dai akan harshen Annabi Musa yake gaya mutanensa, ko kuma Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya wa Qurayshawa mutanensa labarin waɗanda suka gabaci wannan al'ummar. Idan Annabi Musa alaihi salam, ma'ana shi yake ci gaba da bayani ga Banu Isra'ila kenan, yana tuna musu cewa idan sun yi wa Allah da'a, to Allah ta'ala dama ya yi musu ni'ima da ya wajaba su gode masa. In kuma suka saba, to ga labarin waɗanda suke gabaninsu da suka saba wa Allah, ga yadda Allah ya kama su, wato ya saukar da hukubarsa a kansu. Ko kuma Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Qurayshawa cewa ga labarin waɗanda suka gabace su, waɗanda sun san labarinsu. Qurayshawa suna da labarin waɗannan da Allah ya ambata, yadda suka saba wa Allah kuma Allah ya halakar da su. Shine faɗin Allah: alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labari bai zo muku ba na waɗanda suka gabace ku? Qaumi Nuhin, mutanen Annabi Nuh alaihi salam, wa Adin, da Adawa, wa Thamuda, da kuma Thamuda, mutanen Samudawa, wallazina min ba'dihim, da ma waɗanda suka biyo bayansu, la ya'lamuhum illa Allah, waɗanda suke Allah kaɗai shi ya san adadinsu, domin zamunan da duniya ta gudana har zuwa yau Allah kaɗai ya sani. Al'umma ba za su iya kiyaye cewa a tsayin rayuwar, ma'ana abin nan ɗin duniya, mudda na zamanin duniya a ce an iya mutane, domin ai zamanin da mutane suke rayuwa takaitacce ne a duniya. Saboda haka Allah ya aiko wato manzanni cikin mutane daban-daban, waɗanda suka bi Allah, Allah ya musu ni'ima, waɗanda suka saba Allah, Allah ya halakar da su, suna nan da yawa. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Allah ya ba da labarin wasu, Allah kuma bai ba da labarin wasu ba. Da yawa mutane sun wuce, waɗannan kawai ɗan kaɗan ake kawo labari domin su zamo wa'azi da izina ga mutane. Amma an yi al'ummomi wanda Allah kaɗai ya san su, sun zo sun wuce ba labarinsu ma, ba kuma san an taɓa yin su ba, Allah kaɗai ya sani. To su ma dai kamar yadda Allah ya aiko muku manzo, haka ya aika musu da manzanni. Qaumi Nuhin, mutanen Annabi Nuh alaihi salam, da Allah ya aika musu annabinsu Annabi Nuh, da Adin, Adawa, da Samuda, da Samudawa, waɗanda mutanen Annabi Nuh Allah ya halakar da su da ruwan tufana da ba su imani ba, Allah ya saukar da ruwa gaba ɗaya suka halaka duk abin da yake bayan ƙasa. Da Adawa da Allah ya aiko musu da wato rihin sarsar, wato iska wacce take mai ɗauke da wato tsawa da kuma wato zafi ta halakar da su, da Samudawa da Allah ta'ala ya halakar da su da tsawa, duk waɗannan sun zo sun gabata, da waɗanda ma suka gabace su, wallazina min ba'dihim, akwai ma wasu bayan waɗannan da yawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, la ya'lamuhum illa Allah, Allah kaɗai ya san labarinsu, sun zo sun rayu a duniya kuma sun wuce, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa Adan wa Thamud, sai ya ce wa ashabar rass, ya ce wa qurunan baina dhalika kathira, da karnoni masu yawa da suka wuce, wanda Allah shi ya bawa kanshi sani, tunda ɗan adam yana rayuwa ne a wani gefe na duniya a wani takaitaccen zamani, wasu suna can suna rayuwarsu a wani wajen baka taɓa jin labarinsu ba. To saboda haka Allah shi ya san bayin da ya aiko manzanni ƙarni bayan ƙarni, la ya'lamuhum illa Allah, ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, su ma dai Allah yana aiko musu manzanni da kuma bayyinat, shine da hujjoji da shaida akan kadaituwar Allah, cewa su bautawa Allah shi kadai. Wato manzannin sun zo musu da hujjoji da dalilai, faraddu aydiyahum, amma ba su yi imani ba, sai suka juyar da hannayensu fi afwahim, akan bakunansu. Wasu malamai suka ce li ya'dhuha ghaizan, saboda takaicin abin da wai manzannin suka zo da shi, sun takura musu, sun dame su, suke cizon yatsa. In ji wasu malamai suka ce ma'anan faraddu aydihim fi afwahim, suna cizon yatsa ce su wayannan mutanen ba za su ƙyale mu ba, me abin da muke so a cikin dukiyar mu, me abin da muke so a rayuwar mu, dan me suna cizon yatsa? Saboda wai suna ganin an takura musu, manzannin sun takura musu. Faraddu aydihim fi afwahihim, suka ce wasu kamar yadda Allah ya ce addu alaikumul anamila min alghayz, suna cizon yatsa saboda takaicin me yasa kuke ba ku daina abin da kuke kai na wa'azi da kuma kiransu zuwa ga shirya ba. Ko kuma a'a, sun ɗora hannayensu a baki suna gaya wa manzannin cewa ku ƙyale, ku shiru, ku bar mu akan abin da muke kai, in ma kun faɗa ba za mu ji ba. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, ma'ana suka ɗora hannayensu akan baki cewa duk ma abin da za ku yi in ba ku yi shiru ba ma ba za mu saurare ku. Wa qalu, suka ce da su inna kafarna bima ursiltum bihi, muna shaida muku mu fa mun butulce, mun kafircewa abin da Allah ya aiko ku da shi Na wannan addinin da kuka ce shine addini na shari'a da gaskiya, ba za mu bi ba. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Mu muna ma cikin kokonto, wa inna lafi shakkin, muna ma kokonto, mimma tad'unana, dangane da gaskiyar abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Shin gaskiya ne ma na cewa Allah abin bauta shi kadai ɗaya ya kamata a bauta masa, banda wato kada a yi shirka da shi? Mu muna kokonton wannan magana ta kuma murib, ma'ana muna jin shakku a bisa maganar ku, ba mu gamsu da abin da kuke faɗa ba. Irin abin da suke gayawa mutanen nasu kenan. Qalat rusuluhum, saboda haka sai aka samu mai da magana tsakanin su waɗancan mutanen da manzanninsu, ma'ana aka yi mai da magana. Kaga ai manzannin sun gaya musu ya ku zo zuwa ga wannan shari'a da abin da Allah ya saukan muku na wahayi na haske don ku samu rayuwa ingantacciya, ku tsira a lahira. Suke cewa a'a, ba mu yadda ba, mun kafirce wa abin da kuka zo da shi. To manzannin suka ci gaba da yi musu wa'azi, ma'ana ba su gajiya ba. Qalat rusuluhum.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Allah ta'ala yake bayyana irin yadda magana ta gudana tsakanin manzanni da kuma mutanen su. Qalat rusuluhum, bayan su mutanen sun ce inna kafarna bima ursiltum bihi, wato wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Sai manzannin suka ce qalat rusuluhum afillahi shakk. Manzannin suka ce wa mutane, yanzu al'amarin Allah ma akwai kokonto a ciki, cewa akwai Allah, cewa Allah ɗaya ne mahaliccin bayi wanda yake raya su, yake kashe su, arzikinsu da rayuwarsu baki ɗaya take hannunsa. A fillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Allah ɗin nan dai da ya halicci, ya ƙage halittar sama da ƙasa, sammai da ƙasa, wanda ya halicci wannan halittun, yanzu har za a yi magana a ce kuna kokonto game da al'amarin wato sha'anin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah wanda yake yad'ukum liyaghfira lakum, ya aiko mu mu kira ku zuwa ga tauhidi da imani da aiki nagari. In kun yi, Allah ya yafe muku kurakuranku na baya, yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma ya ba ku jinkiri zuwa wani ajali abin ƙididdigewa, abin ambato, ku rayu iya abin da Allah ya ɗeba muku na ajali, sannan ku koma gare shi. In kun yi imani, kun yi aiki na ƙwarai, ku samu ainihin tsira da gidan aljanna. In kuma kuka saba wa Allah, ku shiga cikin ukuba. Shine fa Allah ya ai wanda ya aiko mu. Qalu in antum illa basharun mithluna. Mutanen nasu suke gaya wa manzannin, suna yi musu mayar musu da martani cewa ai ku ba wani abu ba ne face mutane irin mu. In antum illa basharun mithluna. Me yasa ku saka kibin su? Wai ai mutane ne kamar su. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Kawai kun zo ne ku hana mu bin hanyar iyayenmu, abinda muka tadda iyaye suke bauta muke kai kuke so ku hana mu. Fa'tuna bi sultanin mubin. In gaske ne ma ku manzanni ne daga Allah, ku zo mana da shaida, ku zo mana da shaida. Lokaci ya za mu dakata nan insha Allah ta'ala. A gobe sai mu tashi kan aya ta 10. Abinda muka karanta daidai, Allah ta'ala ya amfana da mu shi. Abinda muka yi tunuba harshe, Allah ya mana afwa. Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimta da kuma yin aiki da abin da ake karantar da mu. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya zaunar da kasan mu lafiya. Allah ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah ta'ala dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Duk abin da ke damu mu, Allah ya tsare mu daga gare shi. Allah ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci a wannan ƙasa, dukkan duniya. Allah ya kare kafirci da kafirai a ko'ina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.